Bidiyo wanda nake tsammanin labarin da zani baku kuma da analysis cikin shi. Labarin da zani baku labari ne wanda bai da dauda. Wayannan da yawa suna tambaya wai kaka aka yi, suna ganin ragancin hukumomin Mali, kaka an kai 'yan ta'adda suka shigo. Ina so masu hankali za su gane wannan. Ba ka iya ka yanke hukuncin cewa ka ga ragancin hukumomin Mali. In ka yi haka nan, ba kai hukumomin Mali adalci ba. To ina so in gaya muku da cewa wayannan 'yan ta'adda yadda suka yi suka shigo, ko ta ina suna iya su shigo. 'Yan ta'addan nan dai sun shigo ne da tilikin Mali.
Wurare a wurin. To a su suna da alaƙa dama tuni da su Alƙa'ida da ISIS da sauransu, wanda ke sun daɗe suna addaban Mali, wanda ke Mali ta daɗe tana wato fama da irin wannan attack na wato 'yan ta'addan nan, wanda dalilin haka ne ya sa ma wato suka wato aka kafa wata alaƙa da ƙasashe irin su wato Rasha, inda Rasha tuni ta zo ta kafa sansanoninta a wato a Mali, ta maye gurbin ƙasar Faransa. Da Faransa ita ce take kula da security na wurare irin su Mali, Niger da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mu kasance da ku cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku cikakken rahoto da kuma fashin baƙi akan abin da yake faruwa a ƙasar Mali a halin yanzu. Da kuma akwai wasu abubuwa muhimmai da ya kamata mutane su sani, ba ma akan ƙasar Mali ba, abin da yake faruwa a Afirka baki ɗaya, da irin sharri da makirci na wato ƙasashen Turawan nan akan ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasashen da suke ƙoƙarin ware kansu daga wayannan ƙasashe na Turawan yamma irin su Mali ɗin, su Nijar, Burkina Faso da sauransu. Za ku ji fashin baƙi sosai akan wannan al'amari, sannan kuma za ku ji ƙarin bayani akan wai waɗannan 'yan ta'addan su waye ne su, me suka zo yi, su wa ke ɗaukar nauyinsu, da dai sauran bayanai muhimmai akan wannan al'amari, da ma wasu saƙonni wanda ba ku yi zato ba ku yi tsammani ba duka. Idan kuka bi cikin wannan bidiyo, za mu sa muku gani yadda abin zai kasance. Da haka ku dai ku kasance tare da mu. Kafin mu sanya muku wannan faifan bidiyo, muna buƙatar ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo yanzu yanzu, ku mana sharing, sannan kuma a danna mana liking, sannan kuma bayan kun gama kalla sai ku sa mana ra'ayinku dangane da abin da za mu sa muku yanzu ku saurara. Mu kasance tare da ku cikin wannan bidiyo, mu je zuwa.
To a yau ƙasar Assalamu alaikum. Wato a yau ƙasar Mali ta waye gari da wato mugun hare-hare daga ƙungiyar wato JNIM, ƙungiyar 'yan ta'adda na JNIM wanda take da alaƙa da Alƙa'ida da su ISIS da sauransu. Da sanyin safiyan yau wajen ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 aka kai hare-hare a wurare daban-daban na Mali. Munanan hare-hare a yau ɗin nan, wanda yake wato harin ya zama abin da ake cewa coordinated attack, wato muhimman wurare na Mali su aka kai wa hare-hare a yau. An kai hari a Bamako, babban birnin wato Mali, a inda wato 'yan bindiga su JNIM ɗin, wato ƙungiyar 'yan ta'adda masu alaƙa da su Alƙa'ida da su ISIS, wanda suka kai wannan hare-hare. Sun kai hari a babban birnin Mali, Bamako, sun kai hari a Timbuktu, sun kai hari a wato Timbuktu wuri ne mai tarihi na Mali, sun kai hari a Gao, sun kai hari a Kidal, sun kai hari a Kati, sun kai hari a wurare daban-daban, sun kai hari a Modibo Keita International Airport, sun kai hari a Kati, a nan wato cibiyar sojoji na ƙasar Mali, babban barikin sojoji na Mali, a inda suka kai hari hatta a wato a gidan ministan tsaro na ƙasar Mali a nan Kati. Wato wurare ne da suka kai wani hari, munanan hare-hare da safiyan yau. Abun babu daɗi, babu kyau, wanda ke har yanzu ana nan ana ci gaba da wato gumurzu a inda su dakarun sojojin Mali suka fito a suka abin. Wannan Kati ɗin kuma wuri ne wanda yake wato gari ne na shi shugaban ƙasar Mali, wato General wato Goita. Shi wannan wuri da suka wannan inda ake da babban cibiyar sojoji na ƙasar Mali, wuri ne wato a cibiyar shi wato shugaban ƙasar Mali, wato General Assimi Goita. To wannan har da Kai dai da tuni an alakanta shi da su JNIM din, wato JNIM, kar ku manta ta a nan Najeriya muna da su 'yan JNIM din. JNIM wasu ƙungiya ne na 'yan ta'adda wanda suke da alaka da Alƙa'ida, suna da alaka da ISIS, da sun haɗe, wanda yake burin su ko kuma aƙidar su shine wato su propagated wato a kafa wato daular musulunci da sauransu, wanda ke suna na a Najeriya wajen ɓangaren wato a arewacin Najeriya, a nan tsakiya, wato central abin na wajen su Kwara da sauransu, su wanda ke sun kafa sansanoninsu wanda suke addaban wurare a wurin. To su suna da alaka dama tuni da su Alka'ida da ISIS da sauransu, wanda ke sun daɗe suna addaban Mali, wanda ke Mali ta daɗe tana wato fama da irin wannan attack na wato 'yan ta'addan nan, wanda dalilin haka ne ya sa ma wato suka wato aka kafa wata alaka da ƙasashe irin su wato Rasha, inda Rasha tuni ta zo ta kafa sansanoninta a wato a Mali, ta maye gurbin ƙasar Faransa. Da Faransa ita ce take kula da security na wurare irin su Mali, Niger da Burkina Faso, wanda ita wato ƙasar Rasha ta zo ta maye gurbin wato ita France ɗin, da kuma irin ƙungiyoyi irin su Wagner wanda ta koma Africa Corps da sauransu. To a duk da shigowar Rasha, still ƙasar Mali da kuma sauran ƙasashe suna still fuskantar barazana wajen waɗannan wato 'yan ta'adda ɗin, abinda yaƙi ce cewa, wanda wannan hari da suka kai a yau ɗin nan a Mali, abun ya kazanta, kusan ba a taɓa kai irin wannan, dan kusan nationwide attack ne, wato gaba ɗaya ƙasar ce ta zo under attack. Ƙasar Mali ta zo under attack, ƙasar gaba ɗaya, ba iya Bamako ba, ba iya Kidal ba, ba iya Gao ba, ba iya Timbuktu ba, ba iya Kati ba, iya Modibo Keita iya ba, ba iya ko ina, an kai attacks parodically kuma simultaneously, wato at the same time kenan. Abin wato is so terrible. Kar ku manta akwai wata tafiya da ake cewa da Azawad movement, wato Azawad, wato wasu akwai kabila a Mali wanda ake ce musu 'yan Tuareg, wanda sun daɗe suna neman 'yancin kansu. Su ba su da alaka da ɓangaren addini, su so suke su kafa ƙasarsu, wanda a 2012 zuwa 2013 sun declaring wato ƙasarsu Azawad State, a inda wato ba a recognizing ba, ba ƙasar ce recognizing wannan state din, Azawad State, a 2012 zuwa 2013. To kafin wannan kafa wato declaring ƙasarsu, su wannan ƙungiya na 'yan ta'addanci irin na su a Alka'ida, su ISIS da su JNIM ɗin na kwanan nan sun shiga cikin wannan ƙungiya na Azawad movement, a inda suka haɗe da su 'yan Tuareg ɗin. Su 'yan Tuareg ɗin 'yan kabila ne wanda suke ga wato gwamnatin Bamako ba ta yi da su, kuma an sa su an mai da su saniyan ware, ta inda suke so su kafa ƙasarsu, su fice daga ƙasar Mali su kafa state. Shine suka fito da wannan tafiyar da ake cewa Azawad Movement for the Creation of Azawad State, a inda wato aka saka declaring ma ƙasarsu, wato sun ba wa ƙasarsu, sun creating ƙasarsu a 2012, a inda ba a recognizing ba. Abin ya tafiya ta zo ta ruguje, ta inda 'yan ta'addan nan suka shigo cikin wannan tafiyar. To da su ake wannan tafiyar har yanzu, wanda ke sun overshadowing din 'yan wato 'yan Tuareg ɗin. To an da ke su kuma a this time around, su 'yan Tuareg suna so su creating secular state, wato ma'ana su creating ƙasar su ba wai tare da wani alaka ko da daular musulunci ko wani abu ba. Su kuma da 'yan ta'adda irin sun JNIM da sauransu suka shigo ciki, sai suka ɗauke tafiyar, suka karɓe tafiyar, inda suka ce kawai gaba ɗaya sai a create ita Malin ma kawai a mai da ita daular musulunci, wato ta inda suke so su faro ta kudancin, ta arewacin Mali. To a nan ne inda headquarters su yake, wanda suke so su bayan sun karɓe wannan arewacin Mali, kuma za su advance su karɓi Malin gaba ɗaya. Suke so su kafa daular musulunci, wanda suke so su yada wannan daular, wanda zai shiga irin su Burkina Faso, zai shiga su wato Niger, har Najeriya, har ko ina so suke su mamaya. Kar ku manta waɗannan mutane an fatattake su daga Gabas ta Tsakiya a wurare irin su Iraq, Syria da sauransu, duk da har suna da cibiyarsu a can wurare, amma kuma sun fi ƙarfi yanzu a Afirka, saboda can ɗin ana fatattakan su da sauransu. To wani abu da ya faru kenan a Mali a yau ɗin nan, wanda ke abun babu daɗi, abun ya ƙazanta, saboda ba a taɓa kawo attack a Mali irin wannan ba, saboda yadda yanayin attack da aka kawo da makamai masu masifa da kuma wato wuraren da aka yi attack.
Wato jihohi jihohi, rinku, yanki yanki yanki, a wato uwa uba ma a wannan ɓangaren Kati ɗin, a inda ake da babban wato sansanin sojoji na ƙasar Mali, sun kai attack hatta a gidan shi ministan tsaro na Mali an kai wannan attack ɗin, wanda ke muna jira mu ji mene me da saboda ita yanzu gwamnatin Mali ta can tana fama da inda za ta yi containing, ta inda za ta fatattake su, saboda sun bazu sun shigo Mali, ba iya babban birnin Mali ba, a wurare daban-daban kamar da na lissafa muku. A yanzu haka magana da ake ciki kenan, a wato abubuwan nan da sun suke ba ya Mali suke fama da. Muna ganin mu ma Najeriya nan inda muke fama, akwai awa 72 wanda yan ta'adda suka bayar, in ba sako, in ba ba su biliyan 5 ba, za su kashe wajen mutane 460. Na gaba wanda yake magana a kai, wanda yake mun ga abun ya yi tsamari a Najeriya sosai, wanda yake ana ba wa gwamnati wa'adi, yan ta'adda suna ba wa gwamnati wa'adi. Wato Afirka, wato abubuwan, especially West Africa da North Africa da Central Africa, wato ta'addanci ya yi kaka gida a wannan wurare, wanda yake dole sai gwamnatin Afirka, wato gwamnatocin Afirka sun tashi tsaye, ba ba wannan abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Allah ya kiyaye.
Ka yi magana a zuwa ce wannan abun ƙarya ba ne, bai kamata ba. Ina so in maku wani bidiyo wanda nake tsammanin labarin da zani baku kuma da analysis cikin shi. Labarin da zani baku labari ne wanda bai da dauda. Wayannan da yawa suna tambaya wai kaka aka yi, suna ganin ragancin hukumomin Mali, kaka an kai yan ta'adda suka shigo. Ina so masu hankali za su gane wannan. Ba ka iya ka yanke hukuncin cewa ka ga ragancin hukumomin Mali. In ka yi haka nan ba kai hukumomin Mali adalci ba. To ina so in gaya muku da cewa wayannan yan ta'adda yadda suka yi suka shigo, ko ta ina suna iya su shigo. Yan ta'addan nan dai sun shigo ne da tinikin Mali. Tinikin Mali suka sa suka shigo tun da sassahe. A yarkin suka shigo, ko ganin zai ɗibin cewa sojoji ne waɗanda suka kwana wurin fatiri sun dawo suna shigo gari. Haka suka shigo gari, suna da pickup, suna da moto. Kenan ba mai ganin su, ko sojoji sun ka gansu za su tsammanin cewa abokan fatiri ke sun ka dawo. Ba wani wanda ga tunanin wannan abin, saboda tani suka shigo da shi na Mali. Kenan wannan wurin ku gane ko ina ana iya yi irin wannan attack din, ko ina ana iya yi irin wannan attack din. Sannan analysis na biyu wanda ke cikin attack din, in ba ku manta ba, ko ɗan siyasa wanda ake sani da Umaru Mariko da ya je wurin yan ta'adda, bayan ya dawo da wurin yan ta'adda kwana ɗaya, biyu, uku, ranar uku aka yi attack din. To shin wannan Mali, ƙasar Mali bata aike shi ba? Wannan idan kun aje ayat tambaya, idan kun tsaya kun yi analysis mai kyau, shin analysis din zan muku, shin ƙasar Mali bata aike shi ba, me ya je yi can? Ya ce ya je sojojin Mali da a can suna je ya libere. Wani kuɗi ya je su wanda ya liberen wayannan yan ta'adda? Kusan da zaman soje ga ɗan ta'adda shi ma wani jalli ne ko? Kowa ya san da wannan ko? Tunda kuɗi ne suka tambaya ma kuɗi a ba su sannan su sako shi. To sai suka sake su Umaru Mariko ya je wurin wai libere kin wayannan ba shi kuɗin jiya zuwa da su. Sannan mu analysis ɗin da za mu yi, analysis ɗin da muka yi wannan wurin, analysis ne fa mun gai da cewa wayannan ƙasashen da ke taimaka ma 'yan ta'adda ta ɗauro su suka ba Umaru Mariko kuɗi ya je ya kai ma wayannan 'yan ta'adda, tunda da ja an ji waɗannan 'yan ta'adda sun shigo gari, sun zo duk inda suka son su zo su yi place, sun yi place, suna jiran su ji an kai musu mayyar su kuɗi, su kuma su aikata abin da suke yi, tunda da ja suna da shirye. Akwai wuraren da sun zo nan sun san da cewa insha Allah sai sun aikata. Sun zo nan irin wuraren nan sun zo suna jiro su ji an kai kuɗi ga hannun mayyar su. To waɗannan kuɗaɗɗen shi zan su aka ba Umaru Mariko ya je ya kai ma waɗannan 'yan ta'adda, tunda an ji da ja sun yi biyan place, sun kai duk inda an ka iza su, da Kati da Bamako da na Sevare da na Kidal da na Gawo da na Mopti, duka waɗanga wurin an ji ko ina sun yi place, tunda duka duka lokaci guda da suka tadda abubuwansu. Kenan in kun tsaya kun yi analysis mai kyau, wa'annan kuɗin su ya je ya kai shi Umaru Mariko. Yanzu ya je ya kai waɗannan kuɗin, kuɗi sun ji sun shiga hannunsu. To shi yana za a yi a ce biya kai shi? Sai ya ce waɗanda sojoji na ƙasar Mali da annan suna ya zo ya libire, saboda ƴan ƙasa na sojoji ne na Mali, kuma ɗan ƙasa na kamar yake ɗan ƙasa. Me yasa nawa an ka kama bai taɓa zuwa wurin liberar sojoji ba? To ku yi aiki da hankalin kanku, kuma ku san daga ƙasar da Umaru Mariko ya fito, daga wace ƙasa na fito ya tai can. Yau duk cikin wannan siyasa na ƙasashen ga uku, duk wanda hita da wannan ƙasar da ƙasar shi ya tai wannan ƙasar, kowa ya san abin da yake can, kuma kowa ya san wannan ƙasar kaka take da 'yan ta'adda, kowa ya san waɗannan ƙasashen kaka suke da mu. Kenan mu yi aiki da hankali, mu tsaya mu yi analysis mai kyau wanda bai da dauɗa.
Wannan maganar in ka aje ta so 10 za a kwatanta maka hakan da ita, saboda shi Umar Mariko in ka bincika ba wani abun da ya kai shi ga abun da shi ya je ya kai kuɗi tun da 'yan ta'addar jiya yanzu sun shiga Mali, duk inda suka so su tai sun kai, suna jira a biya kuɗi su kuma su aikata. Kenan in ka yi analysis wannan za a ganin shi Umar Mariko kuɗin ya je kai saboda 'yan ta'adda sun shiga. Da ya kai yanzu retour a gana shi son ya samu da zai ta, sai a ce waɗannan sojoji na Mali da a can suna je shi libere. Kai da baka je wa ba kuɗin zaka libiran waɗannan sojoji, hukuma bata aike ka ba. Ina za ka samu kuɗin zaka libere? Kowa ya san cewa in ɗan sojan ƙasa ya shiga ɗan hannu ɗan ta'adda, jalli ne gare shi, saboda maƙudan kuɗi suke waɗi a basu gare su ko saboda a sallame su. To ya kai shi ya je hannu saki a doke su a bashi. Mutane, ku yaki da hankalin kanku. Abin da nake son faɗa muku wannan shine. Sannan game da haraka ta zancen ministan tsaro, ba na iya bada labarin komi game da zancen ministan tsaro. Mun ga kawayen labaru da yawa suka nuna cewa ya mutu. To amma ni ba na baku labarin komi ga wannan mutuwar tashi, tunda hukumomin Mali sai wadda sun ka aje shine labari na ƙwarai a gare ni. Sai labarin da hukumar Mali ta aje, in dai ya mutu, in yana da rai, insha Allah in kun yi hankuri za a ji mai hankuri sha da ce.